Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da kowa cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da tsare-tsarensu da kuma faɗin albarkacin baki kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama, domin kuwa ba da cin zarafin wani ko kuma wato ƙage ga wani ba. Kowa yana zuwa ne da hujjojinsa bayyanannu a bisa faifai. Haka wannan shiri na Siyasar Mu a Yau baya goyon bayan wani ɗan takara ko kuma wani ɗan siyasa ko kuma wata jam'iyya. Duk abin da aka faɗa ra'ayin wanda suka faɗa ne, da kuma wanda suka bugo waya su ma ra'ayin suke faɗa, ba ra'ayin Kaftan TV Hausa ba. Hakanan tare da fatan za ku ci da kasancewa tare da mu kuma da kuma ɗaura mu a bisa ma'aunin sikeli na gaskiya da kuma adalci. Sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Talba Hamza, wanda yake ɗan siyasa ne, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda a yau cikin shirin za mu tattauna batutuwan da suka haɗar da yunkurin juyin mulki da aka yi a Najeriya. Duk da ma fadar gwamnatin Najeriya ta karyata wannan batu, haka ma rundunar sojin Najeriya ta karyata wannan zargi. Amma masu iya magana suna cewa idan ba rami me kawo rami, bal masu suna ganin cewar fa akwai lauje cikin nadi, domin kuwa ya tabbata cewar ranar 1 ga wata ya kamata a gudanar da faretin ban girma na zagayowar ranar samun 'yancin kai na Najeriya, amma fadar gwamnati ta ba da sanarwar cewar an soke wannan fareti. Hakanan kuma an ga yadda aka sauya hafsan sojojin Najeriya na ƙasar nan, sannan kuma an ga yadda aka yi abubuwa da yawan gaske wanda wasu masana a gefe suke ganin cewar fato da walakin goro a miya. Amma dai ana ganin cewar koma dai menene, tunda dai an hakan bai yi nasara ba. Demokradiyya abu ne wadda kowace ƙasa za ta yi tinkawa, za ta yi alfahari da samun demokradiyya a ƙasarta, domin kuwa demokradiyya ya kamata a ce ana samun walwala da jin daɗin 'yan ƙasa da samar da ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasa ko kuma jiha gabaki ɗaya. Babu amfani a samar da mulkin soja, amma wasu suna ganin cewar idan har za a yi adalci, duk da ma dai mu misali a shekarunmu ba za mu iya bada wani labari na mulkin soja ba, amma dai mulkin fararen hula a yanzu da aka ɗanɗana, wai an ce da ganin sarkin fawa wai sai miya ta yi zaƙi. Amma ana ganin cewar ita demokuraɗiyya abu ne wadda kowace ƙasa a duniya za ta so a mulke ta ta hanyar demokuraɗiyya, ba ta hanyar wato mulkin ƙarfi na soji ba, wanda ana ganin cewar danniya ce da zalunci. To amma idan aka kwatanta ƙasashen da ake ta abin da ya shafi wato a mulkin demokuraɗiyya da na mulkin soja, wanne za a kwatanta? Mu ɗauka misali makwabciyar Najeriya, wato ƙasar Nijar, inda yanzu haka Janar Abdulrahman Tijani wato Tchiani yake jagorantar ƙasar a matsayin mulkin soja tun bayan hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasan wato Muhammad Bazoum, inda kuma haka ya faru a Burkina Faso, haka ya faru a gashi nan a ƙasar Mali, haka nan kuma ya faru a Madagascar, ya faru a wurare daban-daban. Shin amma mai mulkin soja yake haifarwa wa ƙasa idan an yi shi da dai makamantansu? Wani juyin mulki yana zuwa da zubar da jini, wani kuma yana zuwa salin alun, domin kuwa juyin juya hali yakan jawo a samu taɓarɓarewar al'amura. Wannan danniya da zalunci da matsi da al'umman ƙasa suke samun kansu a ciki shi yake jawo wasu masu kishin ƙasa kuma tsirarru su yi yunkurin kifar da gwamnati mai ci, su ayyana cewar sun karɓe gwamnati. Daga nan kuma shikenan ƙasa ta shiga cikin ha'ila ha'ula'i da dai makamantansu. Kamar yadda ku sani, Dr. Talba Hamza a shi muke jira zuwa yanzu, da zaran ya zo kuma shirin zai daura. Sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, ku kasance tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai har yanzu, ku yi ta haƙuri da mu a yau saboda hali na wato cikin gari din, kuma da bakon da shi zai zo din, saboda cunkoson ababen hawa kamar yadda aka riga aka saba. Muna da ƙara baku haƙuri, amma za ku ga mu tare da bakon nan ba da jimawa ba. Kafin mu kalli wannan al'amari, mu kalli yadda batutuwa suka ta faruwa a arewacin Najeriya, musamman ta fuskacin siyasa. Idan muka kalli fuskar siyasa, a iya cewa Najeriya a arewacin Najeriya ita ce kan gaba wajen iya ma'amalantar siyasa da kuma sarrafa siyasan yadda ya kamata. Shin amma wannan kwarjini da take da shi, shin a da ne ko kuma har a yanzu tana cin ganiyarta na cikin na wannan wato suna da ta samu? A iya cewa idan aka kalli batutuwan da suke ta faruwa, a iya cewa har yanzu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tana kan ganiyarta na samun wannan moro-moro din na batun maganan a jan ragamar siyasar Najeriya. To amma me yasa yankin aka baro shi a baya? Me yasa ci gaba bai samu wannan yankin ba? Shin 'yan siyasan ne ba su yi da gaske ba, ko kuwa shugabannin wannan ne? Wannan batutuwa da muke gani ya danganta da abin da ya shafi tsari, wato tsari ne babu, babu kuma kishi, babu kishin wannan yankin da aka fito. Idan aka kalli sauran yankuna, yawancinsu da 'yan kasuwansu da 'yan bokonsu da ma'aikatan gwamnati, za ga abubuwansu sun yi daban. To me yasa hakan yake faruwa da dai makamantansu? Idan muka kalli hakan, gagara bambance siyasa, malanta, shugabanci, kasuwa. Kowanne yana cin gashin kansa, kowanne yana zaman kansa. Idan kai ɗan kasuwa ne, kana kan abin da shafi kasuwanci. Shugabanci, akwai abin da ya shafi shugabanci ne kawai. Allah, kai ɗan kasuwa ne, malami ne kai, kowane iri ne, Allah zai iya baka shugabanci, domin kai shugaba kana iya farowa ne daga gida. Shin amma idan muka kalli ta wannan al'amari, ta wannan fuska, me yasa wasu jihohi gwamnoninsu suka zama barazana ga jihar? Me yasa gwamnoninsu suka zama barazana a siyasance, ta fuskacin cewar ana jin tsoron a fito a gaya wa gwamna ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Me yasa gwamnonin suka gagara ba da kofan da za a iya gaya musu sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Sau da dama yawanci 'yan jari hujja su suke cin karensu babu babbaka a jihohi. Me yasa al'umma za ku yadda a baku taliya ko kuma a baku atamfa da ₦1,000 domin ku je ku kaɗa ƙuri'a ma wanda ba ku san shi ba, daga ina yake, a ina yake, da ya amfane ku, da me yayi wa jihar, me wani hidima ya hidimta muku? Babu ko ɗaya. Kawai saboda yana da 'yan kuɗaɗensa a hannu, ko na gado ko kuma na 'yan kasuwanci da yake juyawa, kawai shikenan wata rana kawai sai a zo a kawo muku shi a matsayin ɗan takarar gwamna. Shikenan an ware ₦300,000 kowace rumfa. A ₦300,000 an yi cuwacuwan ₦100,000, saura 200 an ware. Kin zo ki an baki ₦1,000, an baki zani a bunku, kin je kin wanke wanki ɗaya, zani ya riga ya tafi. Ba za ki saka wannan zanin ki je gidan biki ko kuma gidan suna ba. An baki taliya leda ɗaya, an baki ₦1,000, kin je kin hura wuta, kin babbake mutane na shekara 4. Ai haka ne idan ka kalli misalin wasu jihohi. Amma idan ka ɗauki tarihi, ka gwada ka ɗauki wannan misalin yanzu, ka je ka samu faifa da biro, ka rubuta, ka ajiye, ka yi lissafi, ga cewar waɗanda suka mulki Najeriya, shin ma'aikatan gwamnati ne, ma'aikata ne, ko kuma 'yan kasuwa ne, ko kuma malamai ne? Za ka samu ma'aikatan gwamnati ne. Ashe ku akwai bambanci da ma'aikacin gwamnati. Ai kamar mai abun nan ne da ake cewa mai ɗaki shi yasa inda ruwa yake masa yoyo. Duk lokacin da aka ce yau mun kawo wani ɗan kasuwa, shi ma in ya tashi tafiya, wa zai kawo? Ɗan kasuwa zai kawo ɗan uwansa. Idan muka ɗauki ma'aikacin gwamnati wanda yake gogagge, ya kai matsayin darakta, ya yi fama, ya yi sakataren dindindin, ya yi abubuwa da yawan gaske tun daga matakin da ya farko, tun daga matakin wato 100 level zuwa abin da ya shafi matakai daban-daban na aikin gwamnati, har ya kai matsayin darakta, ya kai matsayin sakatare na dindindin, ya kai matsayin wani abu a gwamnatance. Ashe wannan Su suka san matsala daga tushe. Shi ɗan kasuwa kawai jarinsa kawai shine mai hujjarsa. Yau idan kuka kawo ɗan kasuwa, zai ɗauki kuɗin jihar ku ne a matsayin wani ƙaruwar jari ne daga cikin kuɗinsa, domin zai ga cewar ba wanda isa da wannan dama. Shi ɗan kasuwa ne, in kuka yi wasa ma kwangila shi zai yi da kansa ko kuma ya yi da abokanansa, ya yi ta sarrafa kuɗinku, yana ta harkan kasuwanci da kuɗaɗenku. A lokacin biyan albashi ya yi ba za a biya ba, in kwangila za a yi a ba da kwangila a wannan ɗinsu. Yanzu misali idan kana maganan, bari ɗauki misali daga wace jiha, jihohi daban-daban. Misali idan muka ɗauki jihar Bauchi, mun ga lokacin da irin su Abubakar Tafawa Balewa. Idan muka ɗauki misali ma'aikatan gwamnati a da irin su Sir Kashim Ibrahim, idan muka ɗi su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, irin su ga nan mutane da yawan gaske wanda sun bautu wa al'umma, sun yi wa aiki ma al'umma, sun hidimta ma al'umma. Waɗannan su ne kake ganin cewa idan suka samu shugabanci, me yasa kake jin ɗuriyar su ha yanzu? Duk waɗannan mutane, ka gaya mana yau wani ɗan kasuwa da ya zo ya mulki a jiharsa ya tafi ya bar jihar nan salun alun. Saboda mai jari ne, yan jari hujja ne, babu abin da suke aikatawa a gwamnati a gwamnatance sai dai su ɗauki kuɗin al'umma suna ta jujjuyawa a matsayin wani jari ne ya karu a cikin jarinsu. Amma dai a wannan bincike ne, kuma kai ma ka je ka yi ka gwada ka gani in a jihar ku akwai wani ɗan kasuwa da ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama ya yi wa shigan siyasa da wato hawan kawara ya same ta daga sama, baya wai ya fara daga ƙasa bane. Ka je ka duba ka gani, za ka samu wani ɗinsu ne. Ba wai mun ce a'a ɗan kasuwa bai zai aikin, bai zai shiga siyasa ba. Yana da ra'ayi, yana da dama, da kundin tsarin mulki ya bashi dama. Haka nan kuma ba wai mun ce malamin addini bai zai yi gwamna ba ko kuma bai zai minista ba. A'a, yana da dama, kundin tsarin mulki ya bashi dama. Ba wai mun ce ma'aikata, a'a, dukka. Amma idan ka haɗa su da malamin addini misali, da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati da ya tako tun daga tushe ya zo shi har mataki ƙololuwa a aikin gwamnati har ma ya yi ritaya, ka haɗa shi da wayancan, waye ne ya fi hidimta ma al'umma? Za ka gane abin da nake faɗa da dai makamantansu. Sannan abu na biyu da ake ta maganan cewar yunkurin juyin mulki a Najeriya, wannan abun ba zai taɓa faruwa ba da yardan Allah. Ana cikin matsi, ana cikin wani hali na kunci, na fatara, na talauci. Amma fa duk da waɗannan abubuwa, mulkin farar hula, mulkin dimokuraɗiyya ita ce ta dace da tsarin da muke ciki a Najeriya. Da an yi wannan lokacin kafin a waye ne, kafin girman mu ya kai haka ne, kafin buɗewar idon mu ya kai haka ne, kafin sanin na sanin me yake mana ciwo ne ya kai mana haka. Amma zuwa yanzu a'a, ai dimokuraɗiyya da Najeriya kaman ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma kaman takalmin kaza ne mutuka raba. Ta haka masu mafarki ko masu tunanin cewar suna so su jefa Najeriya cikin wani halin ha'ula'i, to a hirɗinsu ba wannan lokacin ko kuma ba za su taɓa samun wannan lokaci ba, ba za a yi ba. Amma dai ya kamata idan gemun ɗan wanka ya daidai makamantansu, za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu dawo muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, ku je na shaida muku cewar mun karɓi bakoncin Dr. Talba Hamza, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan siyasa, dan kasuwa, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A gefe kuma basarake ne wadda yake da sarautu iri-iri daban-daban da yawa a gaske. A daidai wannan lokaci ina gabatar muku da shi. A Honorable, barka da shigo cikin shirin.
Barkanmu dai, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, masu kallon muna baku haƙuri na rashin zuwan bakon akan lokaci. Kamar yadda na bayyana muku cewa tun farko an samu wato cunkoso ne na ababen hawa wanda ya hana shi zuwa akan lokaci, amma dai muna ba da haƙuri akan wannan batu. A Honorable, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun maganin yunkurin juyin mulki da aka yi ta yi wadda bai yi nasara ba, amma fadar shugaban kasa ta ce wannan zance fa ba gaskiya ba ne. Sannan kuma ita ma rundunar sojin Najeriya ta ce a yi watsi da wannan maganan, karerayi ne kawai, ba ta da tushe balle makama. Amma masu iya magana sun ce wai biri yayi kama da mutum, idan ba rami mai kawo rami? Domin an ga lokacin da aka soke faretin bikin zagayowar ranar wato a samun yancin kan Najeriya, an ga sauye-sauyen da aka yi a fannin tsaro, aka kori dukkanin wato shugabannin hafsan sojojin Najeriya da makamantansu. Shin Honorable, menene ra'ayinka akai dangane da wannan batu?
A masu kallo, barkanmu da ƙara saduwa ko haɗuwa a wannan karo na a wannan farfajiya ko ko zaure na gidan TV mai albarka, Kaftan TV. A mana afuwa ganin duba da lokaci da muka bata. Wato kan Abdul Fatah da kuma masu kallo masu jan mu a gida, tabbas mutane da dama lokacin da aka yi tunanin cika shekarar Najeriya samun yancin kai shekara 65, an samu sauye-sauye, amma ba shi ne abin da ya kamata mai kallo ko kuma ɗan Najeriya ya damu da shi ba. Duk sanda aka samu yunkuri na juyin mulki, duk abin da aka ce, Bature ya ce maka, "In any rumor there is an element of truth." Ma'ana duk wani raɗe-raɗi da kake ji, to akwai Burbushi ko ya ike na gaskiya.
Akwai ƙanshin gaskiya.
Sa mutanen nan sun so su yi juyin mulki, sai ka zo ka duba me isa ake yin juyin mulki a ƙasashen duniya. Duk ƙasashen da kaga an kifar da gwamnatin demokradiyya, soja ya hau, abu biyu ne zuwa uku. Na farko, in ma ya zama na cewa gwamnati ce mara adalci, ba ruwanta da jin daɗi da walwala na mutumin da take wakilta ko take mulka.
Kamar me da
Shi ne muka yi bayani kwanaki, muka ce dama the purpose of democracy din magana ce ta the welfare of the masses, ma'ana ga baki ɗaya manufar demokradiyya jin daɗi ne da walwala na mutane. Ka zo ka ɗauki gwamnatin mai girma Bola Ahmed Asiwaju Tinubu. Duk abin da ake ta yi, Najeriya ta samu kanta a cikin wani yanayin da bai taɓa tsinta ba na tattalin arziki. Gwamnonin nan gabaki ɗaya suna jina, babu gwamna idan ka cire monthly budgetary allocations ɗin da ake kai masa, wanda ka'ida ne zai biya salary, zai biya waye, kuɗi zunzurutun kuɗi da gwamnatin tarayya take aikawa jihohi Na wannan tallafin da aka cire ranar da aka rantsar da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ba gwamna da bai karɓi ƙasa da naira biliyan 700 ba.
Amma wannan ba ka ganin zargi ne?
Ba zargi ba ne, fact ne, fact ne.
To me kake da shi ya gaskata haka?
In shi ya yi a matsayinsa na shugaban kasa, you don't expect, kamar sanda muka ta tattaunawa ne a wannan zaure, Allah ji kan marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Amin.
Shi ma haka kazalika ya ta fafatuka, ya ta fafatuka, ya ta fafatuka, duk yadda zai yi ya tabbatar da cewa ya inganta rayuwar talaka, ya yi iya ƙoƙarin, amma daga ƙarshe mai idan ka samun Tsaiku ko kuma turjiya, gwamnoni ne.
Turjiya.
So don haka ina gaya wa mutane cewa ba mu da wata matsala a yanzu. In ma akwai dalilin da yasa aka ce za a yi juyin mulki, to gwamnoni su suka ja. Dalili kuwa,
Duk da waɗannan kudade da kai zargin ana ba su?
Ba zargi ba ne, fact ne. They quote me anywhere. Fact ne wannan. Ba gwamnan da bai karɓi ƙasa da naira biliyan 700 ba.
Na rarar mai da
Na rarar mai da ake bayarwa. Wasu jihohin ma sun fi. Yanzu idan ka ɗauki Lagos da Kano, sun fi duka ragowar jihohin samun kaso da gaske. Tana akwai abin da muke kira ecological, ma'ana irin kuɗin nan na zaizayar ƙasa da shugaban ƙasa yake ɗauka, sai ce to bari in ɗauki kaza a kai Yobe, bari in ɗauki kaza.
Da kuɗaɗen tsaro.
Wannan dama ce ta shugaban ƙasa ya ɗauki kuɗin yau ya kai Lagos, yau ya kai Maiduguri. Dokar ƙasa ta bashi wannan damar, misali. To idan muka zo muka duba, idan ka zo ka dubi tsarin gabaki ɗaya, ana ta kuka mai ya an kai shi kaza, an kai shi kaza, amma raran kuɗin man ai yana ba wa gwamnoni. Da kuma yin yunkuri don ya ƙara tabbatar ma da walwala da jin daɗi na shi talaka, ya yi ƙoƙari ne ya ba wa local government autonomy akan cewa ƙananan hukumomi su samu 'yancin kansu, ya zama na cewa ciyama ɗin ƙaramar hukuma zai iya juya kamar naira biliyan 5 zuwa biliyan 6 ko 7 a ƙarƙashinsa.
Gashin
To yanzu ya ilahi, Malam Abdul Fatah, ka ɗauki ƙaramar hukumar ka a Gombe, a ce chairman ɗinka yana da damar da zai yi ba da approval kuɗi naira biliyan 5. Bana tunanin za ka zo nan Abuja kana tunanin maganar Kaftan TV, da tuni kai ma ka je ka zama wani supervisory councilor, kana wata gunduma kana kula da ita.
Lallai dai kam.
To a haka ake, ba mu da wata matsala da har za a yi yunkuri na maganar juyin mulki. Kamar yadda na faɗa, rashin adalci ke sa a kowace ƙasa a duniya a yi juyin mulki. To adalcin nan idan ka zo ka duba shi a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya yanzu tana da mutum ɗan adam sama da miliyan 300. To yaya kake tunanin mutum guda? To dole sai an zo an samu division na cewa oke, akwai gwamnoni, shi yasa ya yi ministoci, shi yasa ya SA kuma jiha su suka tattara ai suka yi ƙasar. To kuma kowace jiha tana da gwamna, kuma kowane gwamna yana da ƙananan hukumomi, yana da ciyamomi ƙarƙashinsa, yana da kansiloli. Ka gane duk tsarin idan aka so ɗan Najeriya ya ji daɗi zai ji. To amma abin tambayar, me gwamnoni suke da ire-iren waɗannan kuɗaɗe da fadar shugaban ƙasa take ba su na rarar man fetur? Me suke yi da shi?
Ba ka ganin akwai ayyuka irin wasu jihohin ana baza ayyuka a cikin jihohi?
Aiki wani iri? Ba wani abin da ikai illa ka inganta rayuwar ɗan adam sama da titi. Kamar yin ka ɗauki jiha ta jihar Kano, ba na buƙatar ka zo kaman titi, don Kano sama da shekara 100 Kano birni ne. Me ake buƙata shine kawai ka samu ka inganta rayuwar ɗan adam. Ba ka je ka dinga yin tituna wai awakai suna kashi ba. A'a, ka inganta rayuwa ta ɗan adam shine mulki, wanda ko a gobe ko a jibin ka kwanta kabari, in Allah ya tambaye ka, kana da dama abin da zaka faɗa.
Dakta, banda wannan, mu kalli turka-turkar jam'iyyar PDP, wadda aka kalli irin su Sule Lamido, su wato su Alhaji Sule Lamido, an san cewar an san shi da kishin jam'iyya da kuma jajircewarsa da gudunmawa da ya bayar, da ana ganin cewar irin abun nan ne na koge zau, bai taba ko motsawa daga ita wannan jam'iyya zuwa wata jam'iyya ba, inda a yau kuma jiya aka waye gari da wani abun mamaki, wadda abun ya ba kowa mamaki, na cewar ya nuna sha'awarsa na tsayawa takarar shugabancin ita wannan jam'iyya ta PDP, amma kuma aka ke saida masa fam. Shin wani irin kuntungwala ne yake cikin wannan?
A kamar dambaruwar mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, idan ka duba Shine mutum usuli da aka yi a jam'iyya a Najeriya wanda bai taɓa rawa ba na barin jam'iyyarsa, ko kuma ya ce zai shinshina wata, ko a same shi a cikin wani zauren sulhu na ana tunanin cewa ana tattaunawa da shi da zai bar wata jam'iyya. Mutane ne masu aƙida tun ire-iren lokacin su siyasar Malam Aminu Kano. Ire-iren shiririta da anti-party activities da Wike ike yi, idan ka zo ka ɗauka shugabancin PDP na yanzu, idan ka ɗauki Damagun, ka ɗauki Anyanwu sakatarensa, mutane ne wanda Wike ya sa su a aljihunsa, wanda kuma yana ba su albashi. So sai yadda Wike iza tsara musu za su yi, haka suke yi. To idan ka ɗauki ire-iren su Sule Lamido, mutane ne masu aƙida wanda idan suka ga rashin gaskiya za su fito su ce kaza ba daidai bane, ya kamata a gyara. Idan ka duba ire-iren abubuwa da ake ta yi, za ka tabbatar cewa wannan ba wani abu ba ne illa influence ɗin Wike ga shugabancin jam'iyya. In ba ka babu dokar, babu wani sashi a ko yanzu misali ka ce yau ka dawo jam'iyyar PDP, kana da dama da wanda yake a ciki kamar da shekara 100,000 ana yi, duk abubuwa da ya kamata a baka na matsayinka na ɗan jam'iyya, kama takara, kama shugabancin jam'iyya, kama duk wani abu da kake buƙata a jam'iyya, dokar ta baka dama. To don me shi aka hana shi? Laifin me yi? Kashi ya musu a gado? To ina ƙara gaya mutane masu sauraro cewa wannan ba komai bane illa irin tasirin Wike, alakarsa da shugabancin jam'iyya na PDP a kai da suke kai
yanzu. Har yanzu kenan, Dakta, kana nufin cewar Wike har yanzu yana na mai faɗa mai ajiya a cikin jam'iyyar ta PDP?
Yana ciki sosai, ƙwarai kuwa, yana ciki sosai.
To me hana ku ɗaukar mataki a kansa tunda yana ana zarge-zarge?
Ire-iren wannan matakan ne wanda ire-iren su Sule Lamido suka fito, muka fito muka yi magana cewa ya kamata a hukunta Wike na anti-party activities. Aka ce a'a. To duk ire-iren su ne suka yi ganin cewa a bai dace ba, kuma shi Wike zai iya duk abin da zai yi don kar a bawa shi Sule Lamido ɗin takara. A me isa bai hana Tanimu Turaki ba? Nan Tanimu Turaki bai yaƙe shi ba. Duk shiriritarsa da yake ta yi, bai taɓa fitowa gidan TV ko gidan jarida ya yi magana ba na kan cewa abin da Wike yake ya kamata a hukunta shi. Bai taɓa yi ba. Shi ya sanya shi ya ɗauke ido a kansa. Hasali ma ba ta shi Tanimu Turaki ake ba.
To amma yanzu ka yadda cewar jam'iyyar ta PDP ta mutu, saboda da yawa mutane suna barin ita jam'iyyar?
Yaya ake nufi da mutuwa?
Ba ta mutum baya numfashi.
To ai ka kiran da an binne ta da babu ita.
To an karfinta ya ragu.
To in yawwa, idan ka faɗi haka, to zan so ka ce ƙarfin ya ragu, amma a koda yaushe abin da nake ta so nake son ka gane, Malam Abdul Fatah, shine idan ka zo ka ɗauki wannan dambaruwar da ake ta yi ta a zaɓi wancan a hana shi takara, a ɗauko wannan a bashi, a ɗauko wancan a hana shi, duk suna da alaƙa ne da irin rigima ta cikin gida wanda Wike shi yake hura wannan wutar. Wanda kuma ita shugabancin jam'iyyar gabaki ɗaya da ya kan ciyaman ɗin kawo ƙasa, duk sai yadda Wike ya kaɗa suke rawa, suke taka rawa. To kaga ba za ka taɓa tunanin a samu sanity ba, ka taɓa a samu liberty ba, za ka taɓa tunanin cewa za a samu duk yadda ya kamata a samu ba a shugabancin jam'iyya. Wadda haka mutane da dama, ire-iren mutane da dama suke ganin cewa gara su bar jam'iyyar su tafi wannan jam'iyyar ta haɗaka wanda ake kiranta da suna ADC.
Na amma kana ganin cewa waɗannan jam'iyyun adawa za su iya yin tasiri wajen kawar da jam'iyyar APC, duk da kasancewar tana da gwamnoni da duk wani abin da ake buƙata?
Abin da muke tabbatar maka da cewa shine shi adalci, ko ku kada zaɓe ko rashin faɗuwa zaɓe, ko a kada zaɓe ko rashin kadarwa, idan ka duba yanayin structure, yanayin policy da strategy wanda shugaba Tinubu ke da shi a yanzu, kada shi a zaɓe 2027 abu ne mai wuya.
Me yasa?
Dalili, ya yi duk abin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi wanda shugabannin baya ba su yi ba. Ina son ka gane haka. Akwai decision ɗin da ya kamata a matsayinka na shugaban ƙasa ka ɗauka. Yanzu mu ɗauki jihar Rivers. Sanda ake ta wannan dambaruwa tsakanin Fubara da Wike, an zo an samu matsala lokacin marigayi Muhammadu Buhari da Kwankwaso da Ganduje, wanda har aka kai gabar da an hana Kwankwaso shiga jiharsa, amma Buhari bai ce komai ba. To da wannan Wike ga yanayin dambaruwar da ake ta yi tsakanin Fubara Da Wike.
Shi Tinubu.
Shi Tinubu. Duk ina ga maka criteria ne da ya kamata mutane su duba su gani. Abin da yasa zai wuya a kare shi zaɓe. Don mutum ne wanda idan ya tashi yana abin da muke kira leadership, abin da in ya ga abin da ya dace yake yi, ya ɗauki dokar ta ɓaci.
Ya ayyana dokar ta ɓaci.
Aka sa a Rivers. Yanzu ka ƙara jin wata hayaniya ko wani numfashi ko kuma wasu ƙungiya sun je sun haɗa ta suna ƙoƙarin lalata bututun man.
mutane
Kaga babu. To ire-iren waɗannan abubuwan ake so shugaba isamu. Mu dawo zancen da muke fara yi na cewa yaya kake ganin maganar juyin mulki? Don na daga ciki muna gaya maka, da yau gwamnoni sun ba da dama, an ba da autonomy, ƙananan hukumomi suna da 'yancin kansu, da an ba su wannan damar, da tuni ba wannan maganar ake ba. Don haka ni a tunanina, kuma da mutane masu kallo masu tunani irin nawa, masu hange irin nawa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana kan ƙoƙari, kuma ya iya ƙoƙari da zai yi don ya ga cewa ya canza rayuwar ɗan Najeriya, ya tabbatar masa da ingantaccen rayuwa.
Dr. Talba, idan aka ja ka, masu kallo za su yi mamaki, za su ce anya ba wata kwangilan ka je ka ɗauko a wani wajen ba, da tun da an san cewar daga jam'iyyar adawa kake, yau kuma gashi ka fake da yabon shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed.
Malam Abdul Fatah, ba magana ce ta yabo ba. A matsayina na ɗan Najeriya, ina da damar da zan gaya maka in ga abu in ce eh kaza ne, in ga abu ba magana ce muka zo ta suka ba. Magana muke siyasa a yau. Yau idan aka ɗauki wannan fage aka ce a wannan dandalin magana ce ta in zo in yi suka, haka wannan wani abu ne daban.
Ƙwarai da
Ko ba shine muhawarar mu ba. Muhawarar mu abubuwa ne da suka taso muke tattaunawa Kuma ko yaya ike, idan ka bi zai rufe ba dan kana wata jam'iyya Ya hana ka faɗin gaskiya.
tattaunawa a kansu. ya hana ka faɗin gaskiya.
Shi ne yake ga mutane ko masu kallo su gane haka. Duk abin da ya kamata yi yayi. Matsalar mu a Najeriya su ne gwamnoni su canza.
To kuma kana ganin gwamnonin nan su ne har yanzu da gaske?
Alhaji, su ne matsalar mu.
To ai a honorable, za a yi mamaki idan ka ce gwamnoni ne. Ai ya cewa akwai gwamnonin da suke fama da matsalolin tsaro, wanda kuma matsalar tsaro nan tana hannun
Kai, matsalar tsaro talauci ne.
To fa.
Duk inda ka zana magana matsalar tsaro talauci ne. Kudaden da aka ba su, gwamnatin tarayya ta ba su, saraba wa jama'a mana.
To fa, kana ganin da zai je hannun mutane ba za a samu wannan matsalar ba?
Alhaji, yanzu idan ka tashi ka kikililin kililin, babu abu ta ce maka to fa ni fa na gana, kai ka gana, sai ka ce dan ba ni waya in duba. A wallahi ku gashi nan ni ma ya shigo. Haka a maimakon ka fita zai ƙara kishin gida.
Lallai dai kam.
An samu maka da nutsuwa. Alhaji, duk abubuwa da kaga ake ta fama da shi na cewa na magana yanayin tsaro, wallahi tallahi mu ga junan mu gaskiya, rashin abin yi ne, rashin aiki ne kuma da aka kagaba wa mutane, kuma wanda gabaki ɗaya gwamnoni ne suka kagaba musu, ba gwamnatin tarayya ba. Za ka ta cewa ina ta magana ina ta rera gwamnatin tarayya ba don komai ba, don dalili ya taka rawar gani ne sosai na wanda ba a taɓa tunanin zai yi ba.
maimaita gwamnoni
Ka kaddara yau a ce ya fifita jiharsa ta Legas, ko ni ne haka zan yi idan na zama shugaban ƙasa. Dole sai na tabbatar da duk abin da ya kamata na jin daɗi, tunda doka ta bani dama in yi, kuma gwamnonin kuma an ba ku dama ku yi, me yasa ba ku yi ba? So don na fifita ko ɓangare ko na fifita inda na fito a siyasa, damar da nake da ita kai ma kana da ita da zaka waje haka haka. To me yasa ba kai ba? So kiran da muke yi, in har ana buƙatan a samu zaman lafiya, a samu gwamnati nagartacciya, shine gwamnoni kuɗaɗen da ake basu su dinga empowering ɗin mutane. Yanzu misali kamar gwamnan jihar Jigawa, Dan Modi, na ji daɗi sosai da aka bashi shi, da ya ga kuɗin sun mai yawa sai ce ga baki da harkar abinci ga farashin da za a dinga yi. Yanzu idan ka ɗauki duk Najeriya, ba inda za ka je ka samu abinci yake da arha irin Jigawa State. Me isa? Kuɗin da ake bashi na ranar kuɗin raran man fetur da ake bashi yasa ya ce a karya abinci. Gujungu ba a Jigawa take ba? To idan ka tafi Gujungu za ka je ka samu shinkafa kwano ko 1600, 1700, irin masu data analysis nan da suke yi. Yanzu misali za ka ce wa Dan Modi bai yi ƙoƙari ba? Kaga za ka ce masa ya yi ƙoƙari.
Ya rage wani abu na raɗaɗi ga jama'arsa. To duk ire-iren abin da muke ta ƙoƙari kenan mutane su ta yi. Ba amma ka zo ka tafa ganin za ka gina gadoji ba ce mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna mutuwa da rashin lafiya, makarantu ba inganta su ba. Gadan me? Waye zai hau ma gada?
An samu cece kuce da kuma sanya zare a tare da gwamnatin tarayya da wato manoma, wanda musamman ma 'yan kasuwa, wadda ake ganin cewa an karyar da farashin abinci a Najeriya, wanda gwamnati, wato su 'yan kasuwan suke zargin gwamnatin tarayya da shigo da abinci wanda sun tafka asara sosai ba kaɗan ba. Menene ra'ayinka?
To da me suke son su yi? Kai ka ga me kake suke son su yi?
Riba ya kamata su ci tunda an sayar musu da taki da tsada da kayan feshi da tsada.
Kamar ya an sai da musu taki da tsada da kayan?
Sun ce sun sayi taki To.
A'a, saurara mana, Malam Abdul Fatah, duk suna kallon mu kuma suna jin mu ai.
Na'am.
Ni nan na san akwai kwamiti da na jagoranta wanda an raba taki kyauta.
A jihar ka kenan?
A'a, amma ƙasar gabaki ɗaya.
To, na'am.
Amma ƙasar gabaki ɗaya ƙarƙashin kulawar mai girma minista na noma.
Na'am, Sahabi.
Ba Sahabi, babban minista.
Ok, babban minista na gona, na'am.
Sanata Bukar Kyari. To duk ire-iren waɗannan zantuttuka, Alaji, idan muka zo nan muka zo muka tattauna, muka ce Dangote ya shigo da motoci mai da za su dinga kawo maka mai kyauta.
Kyauta, ƙwarai da gaske.
Babu kuɗin dako. Sai 'yan PENGASSAN suka ce menene, suka dinga cewa a'a, ai su mutum 200 ko mutum 400 za su rasa aiki. Muka ce yaya za ka haɗa mutum ɗaya sa su kai su ba miliyan 1, ya za ka haɗa mutum miliyan 1 da mutum miliyan 120 wanda suke amfana? Haka siyasa ake yi. Duk ka tattara manoman Najeriya gabaki ɗaya ba su kai miliyan 5 ba. Ka tattara su gabaki ɗayansu, ka tattara su. Idan gwamnati ta shigo da kayan abinci ta inganta rayuwar talaka, kamar mutum miliyan 100 da mutum miliyan 5 sun daɗe ba su mutu ba.
To ai honorable, ana ganin cewa ya kamata a saya a hannun 'yan kasuwa.
Don me za a saya tunda su sun ƙi? Akwai mutane da dama jira suke abin ya hauhau, in ya farashin ya hauhawa a nan shi kuma talaka zai ci ubansa. To a kusan kullum su mutane su suke kagawa wa talaka. Gwamnati ta yi abin da za ta yi. Don ka je ka noma abinci, to ai gwamnatin ta ce za ta saya a wajensu, ta ga musu kuma farashi. Ina saka san haka.
An yi haka.
An zauna da su. To abin da ka noma ba mu za mu saya, mu off-takers ne. Duk abin da ka noma za mu karɓe mu raba wa al'umma. No za ka sai da mana?
Saukin Wakan Talba.
Farashin da gwamnati ta ce ga abin da za ta karɓa da farashin manoma suka ce a'a. To ai ko ni ne ina shugaban kasa, Malam Abdul Fatah, ai idan ban sa ma wanda kuka tattara din na ce gaba ki da abin nan da ake kira inna rududu. Ka fuskanta? In ce a raba ma kowa. So ya kamata dan Najeriya ya sani cewa duk galibi da tunani, kar ka yi tunanin cewa duk sanda Allah ya baka dama za ka so ka yi amfani da wannan damar don ka sa wani rayuwarsa cikin kunci. In kai haka, Allah bai zai baka ba.
Na'am, to amma honorable, 'yan kasuwan su suna kukan cewar me yasa ba a karya batun maganan a ita taliya da fulawa da sukari da man fetur a Najeriya ba, sai dai kai abin da suke noma da suka sha wahala suka.
Alhaji, taliya da sukari, baka ci shinkafa ka ƙoshi ba, na magana wata taliya ko wani maganar siga? Ai magana ake ka fara cin masara, ka ci shinkafa ta tuwo ko ta dafa, a haɗa maka da wake, irin shinkafan nan da wake da ake yi na Kano. Ai a maganar da ake ma kenan. Amma zancen ka ce wani sukari, wani waye, magana ake ka fara ka zo abin da ka noma ka ci ka ƙoshi. Kuma har yanzu ita gwamnatin ta ce ƙofar ta buɗe take. Ta ba su farashi, don gwamnati tana da farashi. In sun ga cewa farashin ya yi musu daidai, sai a zo a yi. Amma zancen cewa suna ta kuka, wannan magana banza ce. Mai isa ba su yi kuka ba a sanda kwanan shinkafan ya tafi wajen 4,500? Ba su suke jin daɗi ba? Tambayar ka nake.
Amma
An wayi gari a ƙasar nan an sai kwanan shinkafa, irin kwanan nan na Kano, irin babban kwano kenan ko?
Babban kwano, eh.
An saye shi wajen 4,500. Ni nan na saya wajen 4,800, 4,900. To duk bai sa sun yi magana ba, sai yanzu da aka ce oke, gwamnatin sai Ubangiji ya karɓa addu'ar talaka na cewa Ubangiji ya sa masa wata nutsuwa a zuciyarsa ya waiwayo da harkan abincin. Aka wannan shine suke ta kuka, to su mutu.
Kana ganin dai ba su wannan ba kenan.
Alhaji, su mutu.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da ta tana take kasance tare da Dr. Talba Hamza, wadda yake matashin dan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki a kalamarai da kullum, kuma a wato masani akan tattalin arziki da dai sauransu. A Dr. Talba Hamza, kasancewar lokaci yana ta hararo mu zuwa yanzu, shin waɗannan matsaloli na ƙasar nan idan ka kalle su, akwai wani gudumawa ne za a bayar misali wajen kawo ci gaba da kuma haɗin kai a ƙasar nan?
Abinda a kusan kullum nake faɗa shine, a Malam Abdulfata, idan ana buƙatar ci gaba da nasarori a Najeriya, to sai na cire son zuciya, sai ka cire taka, shi wancan sai ya cire nashi son zuciyar, sai a zo a haɗu, sai a wa al'umma aiki. Yanzu misali ka ɗauki wannan mawaƙin Rara Rara, ka ɗauki iya ƙauyensa kaɗai, ba wani political office ba ne da shi, ba zaɓensa aka yi ba, waƙa ike yi a biya shi. Haka shi muke kira earn money kenan, hard earn money, kuɗin da kai zufa ko kaga irin abubuwa da ike yi. To sai ka kaddara masu kuɗinmu haka fa ana individuals ne da suka yi. Ya gina masallacin Central Mosque, wanda ko a Abuja masallacin da ya gina, alhamdulillahi, a ƙauyen suka hutu. Kuma ba a wata 6 sai ya zo ya raba mutum sama da mutum 3,000, 4,000 kayan abinci tare da kuɗin cefane. Wannan mutum ɗaya yake yi. Ina baka misali ne.
Ba ɗan siyasa ba, ɗan kasuwa ba.
ba ɗan siyasa ba. To muna da ire-iren su sun fi mutum miliyan. To su kwaikwaye shi wannan. Idan aka yi haka shine talaka zai ji yana jin imani na mai kuɗi, wannan gabar sai da ta fita. Amma dama tsakanin gaban mai shi da mara shi, kai ka riƙe abinka ne, ai ka hana ni. To wannan dama ta ce gabar. So don haka in har ana son a ci gaba kuma a samu al'umma kyakkyawa, sai masu hannu da shuni sun tausaya wa na ƙasa da su. In ma ma'aikacin gwamnati ne kai babba, in ma ɗan siyasa ne, in ma kai mai kuɗi ne, sai ka tausaya wa wanda suke da rauni. Idan aka yi haka, in respect of religion, ethnicity or religion or thereabout, duk in aka yi haka sai a samu dama, sai a samu abu da muke kira sanity. Sai kowa haka kowa ya zauna lafiya, kaga kura ta zo ta ga akuya ta yi tsaki ta ɗauke kanta.
Na menene ra'ayinka na batun maganin kirkiro sabbin jihohi guda shida da wato haɗakan majalisu guda biyu suka tattauna a birnin Lagos a ƙarƙashin mataimakin a shugaban majalisar dattijai?
Don dalilin ta wadata. A'a, wannan idan ka duba misali, kamar ni da na fito daga jihar Kano, zan ta baka misali dan daga nan nake. Kano ta kai ya kamata a raba ta gida uku ko gida huɗu. Yanzu ka ɗauki Bayelsa ga baki ɗaya bata kai Dala ba. Ga baki ɗaya Bayelsa State bata kai one local government Dala ba, bata kai Zaria ba. Kuma idan ka zo ka duba irin kuɗin da ake bayarwa na Kano, wani lokacin kai da kai suke da Bayelsa, wani lokacin ma Bayelsa ma ta fi Kano, don ita tana ɗaya daga cikin abin da muke kira oil producing state.
Na'am, jihar da take samar da man fetur.
Ka gane? To ya kamata wa, because al'umma ƙara haifa ake ta yi, mutane suna ƙara bunƙasa, to dole ya kamata dai wannan ƙuduri ne mai kyau. Ha fuskanta a yi, in har za a samu a yi wannan ƙuduri ne mai kyau na ganin cewa Kano ta cika ta tumbatsa, kamata a raba ta ba ma biyu ba. Da na ga ana maganar ta ga state, to ba bai kamata ma maganar ta ga state ba, ya kamata a raba ta gida uku. Kuma in aka raba ta gida uku a hakan sai ta ƙara fin wasu jihohi da suke kudu girman ƙasa da kuma yawan al'umma. Ina kyauta zaton idan aka yi haka za a ƙara samun wadatuwa da kuma walwala da jin daɗi da kuma shugabanci nagartacce.
Menene sakonka ga al'ummar Najeriya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya a kusan kullum su haƙuri da yanayi da suka tsinci kansu, kuma su dinga addu'a. Addu'a ce kaɗai za ta canza masa duk yanayi da suke, amma kan su yi tunanin wani Allah zai musu, shi zai iya zama sila, amma su zama masu addu'a da kuma self reliance, irin ya zama cewa masu dogaro da kai. Dogaro da kai yasa mutane in ka zo kana da abin yinka ko mafici kake saidawa, ka dogara da kanka.
To su zama cewa suna da self reliance, suna da abubuwan yi. Wannan shi kaɗai zai iya sawa mu samu al'umma mai kyau, kuma mu samu ƙasa wacce ba za a dinga samun tashin tashina a cikinta ba.
To wannan haka yake, Dr. Talba, muna godiya da amsa wannan tamu gayyata tamu da kai, da faran can kuma za ku koma gida lafiya. Masu kallon mu, duka duka ana maka kawo ga ƙarshen wato shirin a daidai wannan lokaci. Muna kare kira ga dukkanin 'yan siyasa da jam'iyyu da kuma sauran wato a ɗaiɗaikun mutane cewar wannan shirin na siyasa ya kan ba wa kowa dama ne zai sayi lokaci da kuma ya bayyana ra'ayinsa da kuma manufofinsa. Wannan shiri ba ma goyon bayan ra'ayin wani ɗan siyasa ko kuma wata jam'iyya. Duk abin da mai bako ya faɗa ra'ayinsa ne, kuma yanin kun bugo waya kun faɗa ra'ayin ku ne.
Ra'ayinmu ne, ba ra'ayin Kaftan TV
ba. Ra'ayin Kaftan TV ba. To wannan haka ke wasu kala suna na Abdul Fatah sanin jagoranci shirin, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Mamar Gombe, sai abokan aiki suka taya shirin ya zo muku. Nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.